Sha'ban shekara 1000 wanda ya daidai da 16 ga watan uku shekara 2023. Muna cikin littafin Bidayatul Muttaqi, sannan cikin littafi na 18 a cikin littafin Kitabun Nikahi. Za mu tashi babi na huɗu yau, shine babu shuruɗi fin nikahi. Haka ne? Babu shuruɗi fin nikahi, babun ginda aure, babun yin sharadi a aure, san sharadi a aure. Shi ce wa fi thalathati dawabida, a cikin wannan babi akwai ainihin wato ƙa'idodi uku. Dawabid al-awwal, ƙa'ida farko, ashuruɗu fin nikahi, sharadai a aure. Amma an ga sha kisa gida biyu ta kasa shi, an shi da biyu. Sahihun, akwai sharadi ingantacce ne a shi, amma idan aka ginda ya shi wannan sharadin ba ku sai kan lazimun. An gane, shari'a ta yi da wannan gangariya ne, sahihi ne, kuma dole ne an gindaya shi sai an bi. Shine kalmar lazimun, dan shine kalmar lazimun din, ai lazimun lizauja, ana nufin lallai ne ga ita matar da ka aura, subutul khiyari laha, ba ta zaɓi bi adamihi, yayin da ka ce ba za ka tuka wannan sharaɗin ba. Shine kalmar lazimun din. Sharaɗin kuka yi da kai da ita, sharaɗin kuma shari'a ta hangar ta ga sahihi ne. To akwai wanda dole ne in ka ce ba za ka yi ba, an ba ta zaɓi da ce to ta fasa auren, aure ya lalace. Ana ganewa? Akwai kuma fasin, akwai sharaɗi wanda kuma fasidi ne, idan ka gindaya shi, an gane da kyau ko, kurin shari'a ta rugurguza shi, babu shi. Ita ba ta da damar ta ce a ba ta zaɓi, ko kai ba ka da damar a baka zaɓi, wannan ɓatacce ne. Da Allah ana ganewa, shari'a ba za ta an gane hangar ba, ba za ta amince masa ba. To gashi ɗaya bayan ɗaya zai yi bayanin ɗaya bayan ɗaya. Addabi da sani, ƙaida ta biyu, asihu. Kaga sharaɗin ta muka ce sahihi ba mu mun ce sahihul lazimun ɗin nan ko, yajibu wa'u bihi, wajibi ne sai an cika shi da shi matarsa. Ina fata an gane. To wannan sharaɗin in dai sahihi ne, to wajibi ne ya cika shi. Li hadisi Uqbata, saboda hadisin Uqba dan Amir, kala ya ce kala Rasulullah, annabi ya ce a haqqu shuruɗi an tubihi, mafi cancantan sharɗan da za ku cika shi, masahattum bihil furuja, sharaɗin da zai halatta farji. Duk sharaɗin da aka gindaya shi wanda shi ne zai halatta ma farjinta, wannan sharaɗin dole sai an cika shi. Malam yake cewa alal Khatabi, Khatabi ya ce ashuruɗu fin nikahi mukhtalifatun, sharda aure sun sassaba. Fa minha ma yajibu alwafa'u bihi ittifaqan, akwai wanda wajibi ne sai ka cika wannan, duk malamai sun yi baki a kansa. Wa huwa ma amara Allah bihi, shine abin da Allah ya umarni a kansa, min imsakin bi ma'rufin, da aka ce ka riƙe ta bi ma'rufin da alkhairi, aw tasrihin bi ihsanin, ko kuma ka sake ta da tsarin kyautatawa. To wannan dole ne a cika shi. Fa in lam yafi, idan bai cika wannan sharadin ba fa, to fala hal khiyaru, tana da zabi. Shine tana da zaɓin ko ta zauna ta ga dama, ko kuma ta ce a ba aure. Ina misalin samalan ya kawo, sai ya ce misali Allah yanqilaha min baladiha. Ya kawo misalai ƙwaya biyu. Misali, kafin ya aure ta sun yarjejeniya, ni fa ba za ka kai ni wani gari ba in ba a garinmu ba, a garinmu za ka zaunar da ni. Bayan an aure ta kawai ya canza sarari, sai ya fasa sharaɗin, ya ce ai Legas za mu tafi, Kaduna za mu tafi, ya ce ai Garko za su tafi, ya ambaci wani ƙauye can za su koma ba a cikin birni ba. To a nan fala halkiyar ta ce aure ya lalace, ita ba za ta ba. Ana ganewa? Shine ma'ana aure ya lalace. Aw Allah ya tazawwaja alaiha, ko kuma sharaɗin da aka yi an yi yarjejeniya ba zai mata kishiya ba. Duk garin da ya ɗauko zai kishiya, tana da dama ta ce ba ta da aure, ba aure. Ta ce ai mun yi da kai, ta koma ta gida, aure ya lalace. Ina fata an gane, ba wani sadakin sa kuma da za a biya. An gane, don wannan sharaɗin kai ka ginda a kanka. An gane, da ka je to da sharaɗin ni fa ba za ka yi min kishiya ba. Haka aka yi da Ja'far al-Mansur.
Da yanda ya zama shugaban ƙasa, matarsa ɗaya rak. Ya zama shugaban ƙasa, ya tara malamai su Abul Qasim, ina fata an gane ko, da malamai ya tattara su na wannan zamanin. Ina da mace amma ni mata sharaɗin ba zan mata kishiya ba. Haka saka ya ce. Ne mata sharaɗin ba zan mata kishiya ba. To amma yanzu na zama shugaban ƙasa kuma da buƙatu a ce ina da mata uku haka huɗu. Tunda bai kamata a ce shugaba ba malam yana da mace ɗaya, ka jerin shugabanni na da ko ba haka ba ne? Ne yanzu sai ga suna shugabantar ku amma matansa ɗaya ɗaya. Da ya kamata a ce suna da huɗu da ƙwararri ma, ko ƙwararri ake cewa, dan shine cikar kamalar shugabanci. Dan Allah ana ganewa? To a take a nan hukuncin da suka masa, suka ce dirran da ka ƙara mata mu kuma za mu cire ka. Dan ka zama mai saba alƙawari. Duk shugaba mai saba alƙawari bai kamata mu zaɓe ka ka zama shugaban mu ba. Wallahi dole haka ya haƙuri ya mutu da ita. To ita ma ɗin da zai ƙara tana da dama. Kamar yadda an ce an wannan ne tsakanin Abbas annabi ne da Ummul Fadli, sai yasa ita kadai ya aura ita ma. Dan Allah ana ganewa, wala ka ringa kulawa. Ka ka gida sai daga baya kana jin zaƙin ko misali da shauransu. Ni ma kaina an taɓa gindaya min haka. An gane, na ce a gaskiya ba zai yiwu ba. Na ce ai ba zai yiwu ba. Shi hikimar ainihin ƙarin aure, ko da yanzu baka da ainihin baka da ra'ayinsa, zai iya zuwa nan gaba. Zai yi wa ba ta haihuwa. Kaga shi kenan. Kaga in ka auro wata ita ci gaba da haihuwa. Duk yana daga cikin hikimomi. Da Allah ana ganewa, zai yi wa ta gamu sai ka ci gaba da zaman aure da ita. To kuma za ka takura. Ka gane? Sai ka auro wata. Wannan dai yana daga cikin hikimomi. An gane, mutane ne ba sa ganewa, su ma matan ba sa ganewa. To dai a kiyaye da kyau. Ahli tana da wannan zaɓin. Shine malamin dan kama misali a nan wajen. An gane? Misala fa in ishtara'atil mar'atu zalika, idan ta sharɗanta haka, ta ce da sharaɗi zan aure ka, amma ni da sharaɗin gaskiya ba za ka yi wani gari ba. Lalle a nan garin za ka banni. Da Allah ana ganewa? An gane da kyau. Ko kuma a'a, ba za ka, Allah ya tazawwaja alaiha, ba za ka auro mun wata ba. Ya ce na yarda. Yanzu masu hikima ma akan yi rubutu. Ina fata a sa ma lauya. Duk yana daidai, yana da wannan malam. Duk daidai ne. Ai ka san mutane malam da rashin cika alƙawari. A kafa shaidu, a sa lauya. Yayi. To in aka yi haka, to shine karatun abin da muke nufi. Wannan sahihi ne, ya halatta shari'a. Fala hal khiyaru, tana da zabi. In ta ga dama bayan ta saba shi hakura. Kaga ba yadda za ta, in ta ga dama ta ce a shikenan aure ya lalace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, dangane da maganar irin wannan alƙawarin, ko aka ce a sawo lauya, to duk wani alƙawari kuma da ya saba wa 'yanci na ɗan adam, na ya baka dama, constitution ya baka dama misali, za ka ga misali ɗan lauya aka kawo, za ga sun ce to duk abin da ya ci karo da 'yancinka, to wannan abin is null and void.
Sai ga mu kuma daman duk sharaɗin da ya zamanto ba na Allah ba ne, ai ba yadda da shi ba. Mu kuma nan sharaɗin da aka ce na Allah shikenan, almuslimuna ala shurudihim. Musulmai suna kan sharaɗin su, akan haka aka kafa wannan karatu. Sai yanzu za mu yi ma fasidi. Yanzu irin waɗannan shari'a ya halatta. Da ce a kawo lauya, mafi yawa sai kun yi da kai da ita ne. Sai ya zo ya ce shi bai ba. Sai sa na ce a kawo lauya, to ko shaida a sa, ba sai an sa lauyan ba. Ka fahimce ni? Eh, a samu eh shi daban.
Fahimta yi aka ce lauya ba shari'a ba ce.
Eh, kamar ba shari'a ba ce. To ai lauyan ma dai ai shi shaida ce.
Lauya.
Shi shawara shi lauya hikimarsa irin wannan, ko da an je zai yi cewa ai an yi kaza da ni aka yi kaza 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 kaza. In kuma irin waɗancan
Malam, ana zuwa kotu ma a yi a buga stamp.
to kaji ba, duk sai a je a yi din, duk ya halatta malam. Saboda nan gaba ya zo ya ce shi ƙarya ta yi mar kaza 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 kaza, ita kuma nan ba gane ba ma ita ma isa ana iya kafa shaida. Ina fata an gane, ina jin ka kai ma.
Malam, to yanzu ya zamana a lokacin da kuka yi sharaɗin da ita, kai ma ka ɗora da cewa to ki tabbatar ba za ki ɓata mun ba waje kaza da waje.
To duk dai almuslimuna ala shurudihim, almuslimuna ala shurudihim, da sharadi ba za ka miki ba, amma idan mutum kaza ba da kaza da kaza da kaza ya halatta. Ai almuslimuna ala shurudihim, kai ma da ta ginda wannan sharadin an gane ba za ka yi mun fa kishiya ba, to da sharadi ni kuma ga abubuwa guda uku in dai kika kiyaye ba ke mun ba zan miki ba. To in ta kiyaye su din shikenan, idan ba ta kiyaye su ba kaga kai ma ai kana da dama ka zabgo in an magana ka ce ai da mun da sharadi guda uku kuma lokaci guda ta saba kaza, lokaci guda wannan ya halatta malam. Almuslimuna ala shurudihim. Azabid salis, malam ya ce ka'ida ta uku, ash-shartul fasidu. Ba mun ce sharadin biyu ba ne?
Mun kawo mana sahihi wanda dole a bi, to da kuma sharaɗi wanda yake ɓatacce, wannan ba a yarda da shi ba. Idan mutum ya gindaya shi a aure, wannan ya lalace, ba a izina da shi. Da Allah na ganewa shi kansa nau'ani, malam ya ce nau'i biyu ne. Shi wannan lalataccen sharaɗin da yake fasidi ne, lalatacce ne, ya kasu gida biyu. Akwai nau'un, akwai nau'i na farko yubtilul aqda, kullu auren ma gaba ɗaya ke lalatawa. Da zarar an gindaya shi, to ko an yi auren nan, an kulla auren nan, kulla aure ya lalace. Da Allah na ganewa da kyau ko? Sai dai idan an canza za a iya dawowa ya auren, amma shi kulla auren ya lalace. Ina misalin sa? Wa huwa shigaru, shine idan aka yi auren shigari. Auren shigari aure ne na sharadi da ake yin sa ala an yuzawwija ar-rajulu waliyatahu min an yuzawwijahu al-akharu waliyatahu wala mahara bainahuma, sawa'un sakata anhu aw sharada nafayahu walau lam yaqul, wa budu kullu wahidatin minhuma mahr al-ukhra. Auren shigari, an gane ko, shine auren mutum yana da waliyarsa, abar walaccinsa, kai ma kana da abar walaccinka. Misali yarsa ko kanwarka, shi ma kanwarsa, shine waliyin kanwarsa, kai ne waliyin kanwarka. Cewa ne ga kanwata, ni ma ga kanwata, ko ba haka ba ne? To me ya aure mana kawai in baka ita, gobe a kawo ma ita, ni ma gobe a kawo min ita. Kawai ba ta da ambaci sadaki ba, ba za a ambaci sadakin ba. Shi cewa a nan wajen sun yi ru ba su ambaci sadakin ba, ko kuma a kuru ma sun ce to ba babu wani sadaki tsakaninmu, kawai musaye muka yi. Da Allah ana ganewa, musaye kawai akai. An kiyaye da kyau ko? Ko kuma a kowa tunda dai ka je kwanta da ita ne, ni ma in je in kwanta da ita, wannan shine sadakin, ai musaye kenan ko? To wannan auren shigari malam haramun ne, a jahiliya ake yin sa, da musulunci ya zo ya ce bai da shi ba. To in aka yi wannan sharaɗin, ai kaga an yi sharaɗi, kamar sharaɗi ne, ko an yi shiru, ko kuma an ce a'a ai kwata kwata ba wani sadaki, ina fatan an gane, ko kuma a'a da sadakin an ambata din, abin da an ambata sadakin 100, ni ma 100,000, shikenan, ke ka kaga ba dai baya an dai ambata. Wannan kan shigari ne na Rasulullahi an shigari fa hadha nikahun badilun, wannan aure ne ba ta ce ba yadda da shi ba. Li hadisi Ibn Umar, saboda hadisin Ibn Umar, anna Rasulullahi naha an shigari, annabi ya hana auren shigari. Wala muhallilu, aure nabi kenan, da auren muhallil wanda ya halatta wani. Al muhallila nan huwa an yatazawwaja al mutallaqata thalathan, ya auri wacce aka sake ta saki uku, amma bi sharadi, da sharadin annahu mata ahalla wali, lokacin da ya halatta ta farko, dallaqaha, zai sake ta. Ai ma'ana duk lokacin da ya zo ya kwanta da ita, shine ma'ana aka samu cikakke ta ta koma wajen wancan. Haka ake yarjejeniya tsakanin shi, ko shi da mijin, ko shi da ita. Dan Allah ana gane, an gane eh? Kisan wuta da sharaɗin haka. To duk wanda ya yi wannan sharaɗin, aka gindaya wannan sharaɗin, haramun ne wannan auren, babu shi malam. An gane da kyau ko? Eh, haramun ne malam. Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda hadisin Aliyin, Sayyidina Ali ya ce la'ana rasulullahi al-muhallila, kaji ba? Annabi ya tsine wanda yake so ya halatta wa wani matarsa da ya sake uku. Wal muhallala lahu, an tsine wanda aka halatta wa din. Kai da kuka yi yarjejeniyar, an gane, da shi wanda ya karɓi yarjejeniyar zai je to wani da Allah ga ɗinku hakan duk muna yi muna ji ma, sai ya kawo kuɗi mai kyau ma ya bashi. Ina fatan an gane, ya tafi ya je ya aure ta, duk inda aka yi sati ɗaya sati biyu, an gane, da yana samun da kyakkyawan jima'i da ita, shikenan. Akwai wata kurin wai ana ɗan hawa kanta ma ta ture shi, kuma ko jima'in bai ba, ta ce ai aure ya mutu. To kaga duk wannan hatta yuziqa, hatta yuziqa, ko in ji annabi, usailataha wa tuzuqa wa tazuqa usailatahu, ko sai an samu lafiyayyen jima'i tukun sannan ne ma in kuma an kulla wannan niyyar, ita muke magana, ita ce ya zama muhallal wa muhallal lahu, al muhallal wa muhallal lahu. Wannan sharadin a ginda ya magana ya ɓaci, aure babu shi. Wala mut'atu, da mun je uku ne da auren mutu'a, an gane, wanda yan shi'a suke yi. To ka san babu addinin mu da su ba da mun so min at-tamattu'i, kaji ba, daga mutamattu'i aka ɗauko shi.
Li'annahu yatazawwajaha, domin mutum yana aurarta ne liyatamatta'a biha, dan ya ji daɗi da ita, ila muddati ma'luma, kaji ba, zuwa wani lokaci sananne, au majhula, ko da ba faɗa ainihin wato zuwa adadi sananne din ba, in dai na aure ki zuwa wani lokaci kawai, ko da bai faɗa ba zuwa nan da wata guda, nan da shekara guda, nan da ainihin wata biyu, kawai na aure ki amma dai zuwa wani lokaci ne, kaga ya zama majahuli, malam, haramun ne. Ka an ya kula, kamar ya ce zawwajtuka ibnati shahara, na aura ma yata wata guda, na aura ma yata shekara guda, ko kuma zawwajtuka ha ila inqida'il mawsimi aw ila qudumil hajji, na aura ma ita har zuwa aikin haji ya kare, lokacin da alhazai suka dawo aure ya lalace. Aw ya qula al mutazawwiju, an gane ko kuma wanda zai aura din ya ce amta ni nafsaki, an gane, mun san auren muta da ni da ke, ko kuma amta atuka nafsi, ko ita da kanta ta ce na ba da kaina na ainihin matta'atuka. Su haka suke cewa yanzu, ba sa cewa amta atuka nafsi, an gane, yanzu kamar yadda na ce matta'atuka, matta'atuki, na fata an gane ko, na aure ki auren mutu'a. To auren mutu'a zuwa ajali haramun ne. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama na ha shikenan ya hana, ya yi hani an nikahil mutu'ati, auren mutu'a. Ya ku yan shi'a, ku ji da kyau, an gane, in ka tuba ka daina shikenan, sai ka dawo cikin yan uwanka mu'minai musulmai. Wa annahu aidan, har yau Annabi ya ce, annan nabiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni qad kuntu azintu lakum fil istimta'i minan nisa'i, da na halatta muku auren muta. Aure ne, yaƙi ne da aka je na Khaibar, ina fata an gane da kyau ko, sai ya ce sun yayi, lokacin ma bayi ne ma, ina fata an gane ko, sai ya ce kun yayi. Daga baya sai Annabi ya ce to wa inna Allah, to ai haka ake so nawa, ai ba sai auren mutuwa ba ma, akwai abubuwa a shara da dama da aka halatta ko, daga baya aka haramta. To menene wannan? Ai yayi inna Allah harrama, yanzu Ubangiji harrama zalika, ya haramta auren mutuwa ila yaumil qiyamati, har ran tashin alkiyama. Ka ji dan shi'a, ka gani, ka ga daga tambayi babban malamin mu Gumi cewa yi zinata, daman zina ce kawai, auren mutuwa zina ce, daidai yake da auren me, daidai yake da zinar da zaka je ainihin Olosanyo nan Sabon Gari, ka je kai lalata da ainihin karo da take Sabon Gari, duk ɗaya ne, tunda ita ma ai ba ta kai ba, an gane, gobe jibi kai gaba, ita ma haka. In kuma kika yi nazari, ya ke matar da aka yi miki auren mutuwa, cutar ki akai. Shi kuma musulunci ba yadda da cuta wani ɓangare guda, dan duk matar da za ta yi da ringa auren mutuwa da ita, ita aka cuta. Ina za ta yi nazari, domin za a yi ɗirka mata ciki, sannan nawa yi, wa zai kula da shi? Shi ta ne ya gama wa ta ƙara ganin sa ba, ba daidai ki na Sabon Gari ba. Na fata an gane. Eh, ba shi da ikon kuma abin da aka haifa ya alfarin ina ubanka, babu. To kaga irin waɗannan su ne aka kiyaye miki kimaki da mutuncin ki, aka kiyaye miki. Da Allah ana ganewa, Allah ka tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To wannan aure babu shi. Nau'un, mun gama da wannan nau'i na farko, su ne irin waɗannan gindaya sharaɗai da aka yi, su ne aure guda uku. To wannan ana ƙulla wannan sharaɗin, ko an ƙulla na baɗala ya ɓaci. Nau'i na biyu, la yubtiluhu, shi wannan an gindaya wannan sharaɗin baya ɓata asalin ɗaura auren, baya ɓata auren kwata-kwata. Ina fata an gane, sharaɗin ake lalatawa kawai. Shi za mu ji yanzu, ko an gindaya shi, sai aka gindaya sharaɗin kuma aka ƙulla aure kan wannan sharaɗin, ina fata an gane, to ba za a ce wannan sharaɗin ya lalata aure ba, kamar yadda a can an gane talili ya lalata aure, muta ya lalata aure, ina fata an gane, sai wanne kuma? Shi shigari ya lalata aure. Wannan a'a, an gindaya sharaɗin, asalin aure bai lalace ba, za a iya gyara shi. Ta wace hanya? Ta hanyar sharaɗin a ruguza shi. Gashi za mu ji, ka an yashtarida, shine aka ce nau'un la yubtiluhu, ka an yashtarida Allah yunfiqa alaiha, ai babu aure. Ka kamar yayin sharaɗin shi ba zai ciyar da ita ba, ita ce ta yadda, misali kawai zai aure ta amma ita ta ciyar da kanta, wannan aure ba za ce ya lalace ba. Ka gani, aure yana nan amma sharaɗin za a lalata, ya ci gaba da ciyar da ita. Da Allah ana ganewa? Ko kuma me, aw an yuqsima laha aqalla min darratiha, ko kuma ginya da mata sharadi, ana yi kuma a garin nan. Ni yanzu zan aure ki amma da sharaɗin gaskiya ke kwana ɗaya zan ringa miki, shauran mata na ne zan ringa ba su kwana biyu biyu ko kwana uku uku. Aure ya yi kulluwar da aka yi, kaga shari'a gida, amma sharaɗin za a ruguza. Dan Allah kuna ganewa? Sai ne malam ya ce fa yasihal aqdu, kun ji ba?
Aure, kulla auren da aka ya inganta. Me za a yi? Gashi can wayu butilu sharuɗu, sharaɗin za a lalata kawai. An gane, daga baya, ko da daga baya ya ji, ko daga baya an ji an kulla aure, ha to ai da mun yarda ta ba zan ta da ta ba ce a kai Allah wannan shirme ne, ka je ka ci gaba da jeje, dole ka ci aure yana nan, ba za a ci aure yana da ce ba. Ai ga sharaɗin da muka yi, ni ba zan rinka ainihin zuwa gidanta ina kwana kwana 2 kwana 3 ba, wannan sharaɗin ya lalace, ka ci gaba da zuwa gidanta kana kwana 2 kwana 3. Da Allah kuna ganewa? Malam yake cewa fa yasihha al-aqdu, aqdi ya inganta, li'anna hadhihi shuruda, domin waɗannan sharadai ta'udu ila ma'anan za'idin, ai ta kuma zuwa wata ma'ana ce ƙari fil aqdi, la yushtaradu zikruhu kuma wala yadurru jahluhu bihi, dan haka falam yabtuluhu, aure baya lalacewa. Kama law sharada fihi sadaqan muharraman, kamar idan ya sharadanta zai kawo sadaki ma na haramun, sai ce kuɗin giya zan kawo sadakin. An gane, shi ma wannan baya haramta. Aure yana nan malam, ko da kuɗin giya ya kawo aka karɓa. An gane, aure yana nan, a iya cewa kuɗin halali muke nema kawai shi kenan. Ina fata an gane, amma aure ba za a ce ya lalace ba dan ya gindaya wannan sharadin, kamar iri irin wannan ne. Allah ka datar da mu. Malam ya ce waya butulu shartu, sharadi za a lalata kawai, li'annahu yunafi muqtadal aqdi, domin ya kore hukuncin yadda kullu aure yake, wa yatadammanu isqata huquqin, kuma ya tattare saryar da wani haƙoƙi wanda tajibu bil aqdi qabla an qadihi, wanda yana wajaba, an gane, da zarar an kulla aure, kafin a kulla shi, kafin a kulla sai ya ginda ya sharadin. Shi kuma sharaɗin waɗannan abubuwa da ya sharɗanta su, ana ƙulla aure sun shigo, ana ƙulla ma aure shikenan, ciyar da ita ya zama wajibi a kanka. Raba mata kwana matan ka biyu ya zama wajibi, ba za ka raba mata aƙalla ba. An gane, kai kuma ka ginda ya sharaɗin tun kafin a yi abu. Na fata an gane, kurin sai a watsar da shi, yayi babu shi. Ana ƙulla aure malam yayi kurin, ai to ai mun dole ne da wannan, in aka ce ba za a yi ba shikenan. Babu uyubi fin nikahi. Wa alaikum assalam.
Shi
Ga alaran ma bari ya gama.
Rabon kwana ba haƙƙinta ba ne, in ta ga dama shi kenan.
Ta shi ne aka ce ma dama, ai shi ne dama aka ce shi dai sharaɗin wannan baya lalata aure.
Mun yi zan a sati zan riƙa zuwa kwana 2 gidanta, kwana 5 na shauran gida.
Shi ne na ce maka za a iya lalata, ina ga ce mai aure yana nan, shi sharaɗin ne za a iya ruguza shi. To kuma ta ce ta amince shi kenan, ba ga Saudatu ta amince ba matar Annabi, ko kuwa ta ɗau kwananta gaba ɗaya ta bawa Sayyida Aisha kuma aka yadda. Ai shi sharaɗi ne da ya ginda ya shi kafin a yi, ba kamar irin wancan ba ne. Ya ga ce shi wannan daman la yubdiluhu, baya lalata aure, amma da zarar an kulla aure wannan sharaɗi ya lalace. Amma ta ce ta yadda fa shi kenan, wai daman tana da zaɓi, amma baya lalata aure. Da za a ce aure ya mutu akan wannan, a ce ai shi kenan aure ya mutu, sai dai ita in ta ce bata yadda ba, ko in ta ce ta yadda shi kenan, abu sai ya ci gaba. Malam kai kuma fa.
Malam, na ce akwai wani sharadi da 'yan boko suke yanzu. Shi ma'aikaci ne, ita ma ma'aikaciya ce. Za su sharaɗin cewa za su yi aure, amma kuma gidan za a raba shi gida biyu. Shi wannan zai ɗauka wani portion na gidan, ita ma ta ɗauka abin da za ta ringa kula da shi a cikin albashin tun da ya ita aiki. Shi wannan sharaɗin a matsayin sa?
Ai daidai yake da wancan na kamar ya shaɗanta mata ta ringa ciyar da kanta. Ai mun yi shi ko ba haka ba ne ko da aka ce aure yayi. Ina fata an gane, sharaɗin ne dai ya ruguje in dai da an ƙulla ma aure, amma tun daga wata yarjejeniya da suka yi, almuslimuna ala shurudihim, za ta ringa ɗaukar rabi, ya ringa ɗaukar rabi, yayi malam ta amince ta yadda, amma wannan ba zai haifar a ce aure ya lalace ba. Ina fata an gane, a ce ai tun da ya gindaya ba zai ciyar da ita ba shikenan babu aure. Dan Allah ana ganewa, a da aure mala an kiyaye, sharaɗin ne kawai za a iya ruguza shi. In ta amince za ta iya shikenan. An gane ko a zamanin Annabi akwai matar da take ɗaukar nauyin kanta. An gane, ina jin yar uwar Annabi ce ma sallallahu alaihi wasallama, ita take kuma ciyar da kanta, kuma aure garau yayi. Ka kiyaye, Allah ka datar da mu.
Malam, wanda suke sharaɗi ba haihuwa ba. Irin wannan.
To kaga wannan sharaɗin ko ai ina jin yana cikin wancan ko zai yi kuwa? Ai yana cikin sahihi wanda yake ba zai yi ba, dan aure yana ga cikin maqasid, haihuwa yana ga cikin maqasid na aure mala. Aure ko zai yi wa ce babu haihuwa, kaga ita za a cutar da ita. An gane da kyau ko kuma za a ga da dama wani sa'in wannan ana samun matsala. Ina fatan an gane ko wannan sharaɗin.
Wani ajin za a sa shi?
Za a sa shi a tsayin fasidi kawai mala. In aka yi shi wannan kawai ya ruguje, babu shi, ba wani zancen ka ce babu haihuwa.
Akwai wanda ma suka yi sharaɗi.
Ka gane? Tana haihuwa za a ga ya rabu da ita.
Bayan sun haihu ɗaya biyu, sai ya ce to a je a juyar da mahaifar.
Ka gani?
Amma ita kuma ta yarda ba kishiya.
Shi yayi to hakan. Kaga shi kenan sai a yarjejeniyar.
Kuma ya da shi
A ƙarya yake kuma ai wallahi. Ai almuslimuna ala shurudihim. Ai tunda ta yadda ba kishiya to kaga ta yi din a juyar da mahaifar ƴaƴan biyun nan sun isa, amma bai isa sai ƙara wani ba. Gaskiya a gaskiya bai halatta ba. Bai yi ba, in aka tafi kotu wallahi ba za a ba shi nasara ba. Shine ai abubuwan duk da ake gindaya irin wannan ma muslimuna ala shurudihim mala mutakar bai saba wa Allah ba. Babu luyubi fin nikahi, ina son mu karasa wannan babun wai sai mu tsaya, sai mu tayi kitabu sadaqi kamar yadda na gani ko bayan kaga ban kwana a jiji ba kenan, mun gama da wannan kitabun sai mu shiga kitabu sadaqi. Sai sa nake dan marmaza wai nake dan dora karatun ko kuwa. Babu luyubi fin nikahi, babun aibubbuka a aure. Ma'ana ai bayanin ma yasbutu fil khiyaru, wannan bayani zai ma na aibubbukan da idan an samu wannan aibin to wannan aibin yana tabbatar da zaɓi. Alamani amin qada'il watari, ai ana nufin aibubbukan da sukan iya hana a samu cikakken jima'i. Qada'ul watari, biyan buƙata, biyan sha'awa, yana daga cikin manya-manyan manufofin aure. Ana aure ne don ka samu biyan buƙatar sha'awa, amma auren ya zama babu biyan buƙatar sha'awa, ai malam da ba aure. Don manufa daga cikin aure ta tafi kamar haihuwar nan ce da na gama, yana daga cikin manufofi na aure. Da Allah ana ganewa? To waɗannan aibubbuka idan suka samu a shar'ance an tabbata an baka zaɓi, ko ki an baki zaɓi, ki iya zama da auren in kin ga dama, in kin ga dama ki iya ruguza auren, babu aure. Su za mu yanzu. Malam ya ce wa fihi dhabitun wahidun, a cikin sa akwai ka'ida ƙwaya ɗaya, al-uyubul musbitatu lil khiyari, akwai abubukan da suka tabbatar da zaɓi, in dai an same su to an ba wa matan nan zaɓi. Fin nikahin aure salasatu aqsamin, gida uku aka kasa su. Waɗannan abubuwan da an ba wa ko ita matar an ba ta zaɓi ko shi an ba shi zaɓi, ga su su ma an kasa su gida uku. Al-qismul awwal, qismi na farko, ma ya hatassu bir rijali, aibin da wannan maza ne kaɗai suke da wannan aibin. Ita kuma matar in dai ta samu miji bayan ta aurar bai gaya mata ba, ta tashi ina da wannan aibin, ya halatta ta ce ba ta yin auren. Shine ma'ana an ba ta zaɓin. Shine ma ya hatassu bir rijali wa huwa shay'aini, bi ne. Na farko aljabbu, a same shi mai yankakkiyar al'aura, ba shi da al'aura, yankakkiya ce, ko lalura ko kuma haka Allah ya halicce shi, ko ya taɓa samun lalura an datse ta an yanke ta, to yau zai jima'i? To ita bai ga mata ba, ka gane inda ya ga mata ba ta yi auren ba. Sai bayan kuma ta ya zo sai ta gani, shi kenan ta ce ai babu aure, shi kenan ta tada ina tana ta tafiyar ta. Shine almajabubu, shine maqtu'u zakar kullihi aw ba'dihi, a ce gaba ɗaya gabansa yankakke ne ko kuma wani ɓangare ne yankakke inda ba zai iya yin jima'i ba. To idan mace ta samu mijinta majabubi ne ko kuma a shallar zakari, in an ce a shalla yanzu ba ana samun mai shanyayyen hannu ba, to shi ma gaban nasa shanyayye ne gaba ɗaya baya motsawa, ana kiransa majabubi. Allah ka tsare mu, Allah ya kare mu. To falakal fasxu fil hali, atake a nan tana dama lalata aure, atake a nan aure ya lalace, shikenan kawai, ba wani kuma abu da za ta biya shi malam, ai shine bai gaya mata ba. Na biyu al'unnatu, innini ne, an gane baya iya tashi ya gamsar da ita, shine ma'anar innini, an gane da kyau ko. Fa iza wajadatil mar'atu zawjaha inninan, idan mace ta samu mijinta innini, na fata an gane, shine mai ɗan ƙanƙani ne ko baya iya samu ya gamsar da ita, akwai gazawa ko da ya fara ba zai iya gamsar da ita ba, shine al'ajazu anil jima'i. To farafa'at amraha ila al-qadi, za ta kai ƙara ne wajen alƙali. To ita wannan ujjilat sanatan hilaliyatan, ita wannan ba za a raba auren kai tsaye ba, za a bata shekara guda. Kai ka tafi ka je ka nemi magani, ana samun magani. Ya je nemi magani zai samu ainihin lafiya sosai, inda zai rinka ɗagawa ya biya bukatan nan. Da Allah ana ganewa. To ita wannan kai tsaye ba za ta auren baya ce gaje ka nemi magani, amma shekara aka bayar. Fa in lam yujami, in aka shekara bai samu dama ba, an gane bai fafatakan maganin ba, an yi fafatakan maganin ba a samu waraka ba, falahal khiyaru, malam ba ta iya zama ba, cutar da ita zai.
Sai ba ta zaɓi ko kenan ta je, saboda ma ruwaya an ibn Mas'udin, saboda hadisin da aka rawaito daga Abdullahi dan Mas'udu ya ce yu ajjalu li innina sanatan. Kaji dalilin mu kenan. Innini shine wanda yake gazawa, an gane, akwai lalura ne a al'aurarsa, baya samun damar ainihin biyan buƙatar jima'i da matarsa ba, ana majinkiri shekara guda ya je ya nemi magani. Fa inda hala biha, in an samu yayi duhul lafiyayye shikenan, wa illa farraqa bainahuma, furriqa, sai a raba tsakaninsu. An gane ta ko ba a samu wani sahabi da ya saba masa ba, wannan ya an ji daga annabi ne ya tabbata. Alƙismin sani, kismi na biyu, mun gama ma da wannan. Ma ya khatasu bin nisa'i, akwai lalurar da ita kuma ta keɓanci mata ne. In an same ta irin wannan, wahiya arba'atun, an gane, wa huwa arba'atu ashiya'a, abubuwa huɗu ne. Idan mutum ya auri mace ba a sanar da shi ba ya samu haka, yana da dama shi ma an ba shi zaɓi ya ce a yi gaba. Daga ranar sai ya sake ta kawai, aure ya lalace. Ga su guda huɗu. Arrataqu shine iltihamu farjil mar'ati, wansidaduhu shine haɗewa da tsakanin farjinta da tsakanin mafitsararta ya haɗe. To gaskiya ba a samun cikakken jima'i. La yajidu zakarur rajul fihi masalakan, ba zai sami inda zai ringa shiga ba. Ya yi rataku shine ya toshe, ba a samun damar inda zai ringa yin jima'i. To wannan in ya same ta da haka, fa iza wajada ar-rajulu zawjatahu rataqa'a, ita ake kiranta rataqa'u. In mutum ya samu matarsa rataqa'u ce, falahu khiyarul fasahi, yana da damar aure ya lalace. A ranar zai ce a ni sai an biya ni, kuma gaskiya sai an biya shi kuɗin sa gaba ɗaya kawai. Na biyu, alfataqu akasin rataqi ne, shi kuma akasin rataqu din can ne, ina fatan an gane, shine shi kuma sara masalaka wahidan, an gane, shi kuma da gaya ɗin can toshewa, an rataku can toshewa, shi kuma nan da gaya ɗin da ɓangaren gaya ɗin dubura kenan, da ɓangaren inda jima'in yake ya haɗe, ya zama guda ɗaya, ya buɗe kenan. Da Allah ana gane da ne alfataku buɗewa. To shi kuma wannan aka same ta fataqa'a, idan mutum ya samu matarsa fataqa'a ce, shine ma bainal qubul wad duburi. Ana samu wani sa'in lalura ce, wani sa'in haihuwa in suka zo yi ko ba ana samu ba sai a ce ya haɗe. To gaskiya in ba a gaya mar ba, in an gaya mar ne kaga wannan bai da dama, sai da ya zo sai ya gani, to falahul khiyaru, yana da zaɓi, aure ya lalace a take nan sai an biya shi. Na uku, alƙaranu, a same ta tana da ƙaho. Wani ƙaho ne malam, sai an mata aiki in ba ci sa'a ba, yake fitowa a gaban, ba yadda za yi jima'i, shi ake cewa alƙaranu. To ita ma idan ya same ta ƙarana'a, ita ake cewa alƙarana'u minan nisa'i. An gane, hiya allati fi farjiha mani'un, kaji ba, a farjinta akwai wani ƙaho da zai hana, in ma ba ƙahon ba ne kuma menene, ba zai hana ainihin al'aurar ɗan namiji ta shiga ba. To shi ma wannan aure ya lalace in ba gaya ma ba. Na huɗu, al'afalu, shi kuma wani nama ne ƙato yake fitowa a gabanta, bambancin kamar ƙaho ɗin ne, shi wancan inda kaga ƙaho haka yake, shi kuma wannan al'afal nama ne yake fitowa ƙato a gabanta, shi ma ta yadda yana kama da me suka ce yana kama da gwaiwa ga ɗa namiji. Yadda idan mace ta zo ta aure mace sai aka ce ai gwaiwa ce da shi, za ta iya cewa ba ta da aure ita ma. To ita ma inda ka san gwaiwa haka yake, kamar wani nama ne tulikeke yake fitowa a gabanta, ba za a samu damar jima'i ba. Idan mutum ya samu matarsa bayan ya aure mace ya same ta a fala'u, ita ke cewa a fala'u. To ita ma falahul khiyarul fasahi, yana da dama shi ma ya lalata auren. Dan Allah ana ga take nan kuma sai an biya shi, amma in ta gaya mar ba matsala, wannan kuma ba shi da dama. Sai mai alƙismu salis, kismi na uku, ma yashtarikani fi, da mun ba ya ce a kasa gida uku ba, akwai wanda aibi ne na ya mace kawai, na ɗa namiji kawai, akwai wanda aibi ne na ya mace, duk kuma wannan shari'a ta kalla ta baka dama, ta bata dama, ta baka dama. Akwai wanda an yi tarayya, ɗa namiji yana da irin wannan illar, ya mace tana da irin wannan illar, kuma kowanne idan an samu mutum yana da dama ya ce ba zai auren ba in dai ba a sanar da shi ba. Na farko aljizamu, malam ya ce huwa arba'ata shi'a, abubuwa huɗu ne. Aljizamu, kuturta mai ɗaɗɗaukewa, kuturta ba sanar da kai ba, yadda ka zo kuna ya ga kuturwa ce, ita bata sani ba, yadda ta zo ita ga kuturu ne, tana da dama aure ya lalace. Na biyu albarasu, albaras shine mai mele mele, mai ɗaɗɗauke jiki, kurin ga fari tana tattamai da mutum mele mele, ita ma ana ɗauka. Da juzamu da basaru duk ana ɗauka. Sai sa aka ce kana da khiyari, dan ka je ka aure ta kuna ci gaba da zama ɗaki ɗaya, ka ɗau cutar kai ma, ko ita ma ta ɗau cutar, kai ne kake da ita, ita ce take da shi, an ba ku dama. In ka ga dama ka ci gaba da zama, in ka ga dama kuma falahul khiyarul fasahi. Na uku aljununu, hauka.
Bai san mahaukaciya ba ce sai da ya aure ta, bata san mahaukaci ba ne da ta aure shi. Duk za iya tarayya a nan, kowa yana da damar lalata aure. Na huɗu, kullu ma yamna'u qada al-wadari, malam ya ce aibun yajuzu fihi al-fasahu, kai duk abin da zai hana jin daɗin jima'i, duk abin da zai hana jin daɗin jima'i, shikenan. Kaga nan ba a faɗa ba, abubuwa ne da yawa duk za su iya faruwa a rayuwa. Duk abin da ba zai sa a samu damar jima'i ba, ita ba za ta samu damar jima'i ba, ko kai ba za ka samu damar kai jima'i da ita ba, ko ita ba za ta samu ba, akwai wani abu da ya zo ya gindaya, aibun, malam ya ce wannan aibi ne, ya juzu bihil fashu, ya halatta lalata aure da shi. Man alima al'aiba waqta al'aqdi, amma mutumin da ya san aibi lokacin da za ku auren, to fala khiyara lahu, fa ba da zabi. Li'annahu da hala ala basiratin, domin ya shiga ya aure ta ne ala basira, yana sane, bil aibin, da aibi, fa ashabaha, yayi daidai da manishtara ma ya'lamu aibahu, ay ya halatta, yayi daidai da wanda ya san abin da ya san aibin sa. Kafin ai auren an gaya ma, to ƙarya kake nan gaba, ita ma ƙarya take in an gaya mata, ta ce wai za a lalata aure mala. A nan wajen kuma sai an biya ka in an karɓe ma kuɗi da shauransu. Da Allah ana ganewa, amma in baka sani ba ne aka kulla aure, shine duk muke magana nan cewa falahu khiyarul fasahi. Kun ga sai mu tayi kitabus sadaki, kowa sai ya sa alama a wajen, a dan san min nima ainihin pencil in sa alama, sai mu tsaya anan. Kaga ai ba mu kwana jeji ba idan Allah ya kaddara mana. Yau 24 ko ga watan 8 ko 1444, haka ne ko? Wanda ya daidai da nawa ko yau? 16 ne? 16 ga watan 3 2023 ko? To alhamdulillah, Ubangiji madaukin sarki ya datar da mu, ya jibanci lamarin mu. Na jinka.
Malam, wannan aibin kuma da ake samu ana tare, misali wajen haihuwa, tana gidan mutum ta ɗauki, sai wajen ta zo haihuwa ta samu matsala. To a nan da zaɓi ne?
Ito shi ma dai falahu din, ai baka an ce kullu ma yamna uqada alwatari aibun yajuzu alfasxu fihi, duk wani abu da zai hana, na fata an gane ko, ci gaba da jin daɗin jima'i, to ya halatta lalata aure. Amma hiyari aka ce, hiyari ne, zai iya cewa zai ci gaba a gidansa sa matsalan mana, yana da dama ya ce ba zai aure ba mana, yana da dama. Ai ba inda shari'a ta kakaba maka ci gaba da zama da mai lalura, ko ita ci gaba da zama mai lalura, wai dan a gidan ta zama ya ce dole ka ci gaba da zama da ita, gaskiya babu wannan. Shi sai ne yanzu wannan karatun na ƙarshe malam, falahu illa mutuncinka da karamcinka, ba sai sa ka halatta ma mata huɗu ba, ka gane ko? Kaga ya ka karo wata ku hada a nan, bai cancanta ba, bai kamata ba. Ya ce ta samu lalurar nan a gidana ne, ya ce ba mutunci, ba kima, ba karama, kawai kuma ka zabga mata take ka aure wata, ita kanta wacce za ka aure ta in tana nazari bai kamata ta aure ka ba. Kaga sai ka ƙyale ta, sai ka auro wata, sai a ci gaba da zaman haka. Amma fa kana da hiyari, kullu ma me yamna'u qada alwadari, ka gane, aibun yajuzu fihi alfashu. Ai ka ji karatun, ka ji dokar da Allah, ana ganewa. Amma ka batta ɗin nan shine hikimomin da dama aka ce kakka takaita kanka, kai ita kadai zaka aura. Ka gane, duk wani wani lura za ta iya zuwa, ba halin ta ci gaba da haihuwa, ka kuma kana da buƙatar haihuwa, ga ka auro wata, ka gane, ba ka zauna da ita ba, ba halin ci gaba da jin daɗin jima'i da ita, kaga ka auro wata kuma ci gaba da kulawa da ita da karrama girmama ta. Allah ka datar da mu. Jama'a, nan za mu yi dakatawa, sai dan Allah kaddara mana gobe ma za mu yi karatun silsilata amal qulub da muke a can ainihin wato nan ja'in yake ne ko, shi ma za mu yi a wannan ranar, shi ma sai mu rufe. Sannan goben da ya za mu yi shi ma na me, na bayan magariba da muke yi, sahihul musnad, shi ma kaga shikenan sai mu rufe. Yau in Allah ya bani iko, duk da cewa ina da wannan sabgogi, zan je kwanan mai kwakwa, shi ma mai Ibn Majah, shi ma sai mu sami inda za mu tsaya sai mu rufe sai bayan sallah din. In Allah bai kaddara mun bato inda muka tsaya din sai bayan sallah. Saboda ina da wasu abubuwa ban sani ba zan kare su kafin la'asar ko ba zan kare su ba, ina da wani mitin da za mu shiga, to duk zai iya yiwa ya kai na har bayan la'asar, zai iya yiwa kuma an gane. To irin wannan ne na ga na gaji na dawo a gajiye, to sai ga ba zan iya zuwa ba. Allah ka datar da mu. Jama'a, zaɓe za a yi, mu ji tsoron Allah a harkar zaɓen nan. An gane, kamar yadda muka yi wancan, mu fita lafiya mu je lafiya, kar mu cutar da wani, kada mu yadda a cutar da mu. Haramun ne ka cutar da wani, haramun ne ku je ku ringa rigingimu akan duk yan uwanku da za ku zaba. Allah ya gama zaɓin nan nasa. Wannan abu da ake yi abu ne wanda yake na sharadi, ku je ku kada, na sababi, ku je ku kada. Ina fata an gane. Amma sababin, ina fata an gane, baya kuma cewa lallai wannan kashi zai ka. Duk abin da Allah ya baku daman muna cewa an taj'ala kullu qada'in qada'u lana khairan. Na koya mana wannan addu'ar, muna yi, annabi ne ya koya mana. To alhamdulillah mu ta tayinta. Abinda duk kake damuwa, kake damuwa, sai kaga bai baka ba, ka sauƙaƙe wa kanka in kaga abin da ya baka, sai a ci gaba da tunanin kan bala'i ne, masifa ce, roki Allah mai yadda ya zama alkhairi. An taj'ala shine kullu qada'in, dan ya zama qada'i. An gane, qada'i ne, qadaitahu li aw lana khairan, Allah ka sanya shi zama da shi kenan, zai ga an zauna lafiya, zuciyarka ta sauƙaƙa, ba wani hawan jini, ba tashin hankali, ba zuwa ai ƙone ƙone, ba zuwa a ce sai an yi bore, duk bai taso ba. A matsayin ku na mumine, wannan al'ada ce ta kafirai. Dan Allah yana ganewa al'ada ta mumine, sai ka koma qada'i ne yanzu, ga abin da na damu nake so, wataƙila ba alkhairi ba ne, abin da ya zaba ma shine alkhairi. Allah ni a wajena ina damuwa, ina bakin ciki, mayan min da shi ya zama alkhairi. Allah ba an gama ba, ba shikenan ba. Ina fata an gane. Azumi ne zai zo ya jama'a, abin da kuka saba na kyautata wannan karin kulun kashi, wannan karan na mai ba da shawara ga dukkan wanda Allah ya horewa, kai ko Allah bai hore ma ba, ka daure, ka daure, ka yi, ka linka shi. Rashin yin mu talakawa da ba ma yi sai kun ci yawa, a ce sai mai kuɗi ne zai alheri. Kai baka neman aljanna, kai baka neman alherin Allah. Dan abin da Allah ya hore tafin hannu, ɗauko ka ba wa maƙocinka. Mun shiga wani yanayi na rashin kuɗi a hannu, rashin kuɗin nan a hannu da aka tattare su, an gane, muka lura daidai yake da kamar corona da muka shiga. An gane, a yanzu ana cikin kunci, idan azumi ya shigo muna sa ran Allah zai sauƙaƙa mana. Amma mu ma mu taimaka wa kawukanmu, a nemi aljanna a yanzu, a nemi aljanna, wallahi a nemi aljanna. Me kwa duk kankantar da abin da Allah ya baka, gashi annabi ya ce sabaka dirhama ne alfa dirhamin. Ya ku talaka, ku daina tunanin wai kurin za ku zura masu kuɗi ido, su za su ringa yin alheri. Abin da yake damun mu kenan. Gashi annaba har ya nuna mana wata falala, dirhami bi ka bayar, amma ya fi wanda ya ba da dubu dubu. Sabaka dirhama ne alfa dirhamin. Kai fici ficin ƙodago kai, zuwa kai kai noma, zuwa kai kai dako. Ba ku san akwai bayan Allah da suke dako ba don su yi alheri, suke ƙodago don su yi alheri. Kai ƙodago, kai wahala, sai ka zo ka bayar da cikin tafin hannu. Wancan bawan Allah sai ya ba da buhu, naka ya fi nasa falala da daraja a wajen Allah, saboda shi yana da 100,000. An gane, ma'ana yana da buhu 100 yanzu aka lokacin da ya ba da dubu wannan buhun ƙwaya ɗaya. Da Allah ana ganewa. Kai kuma a'a, wannan kwano ɗayan kake da shi, sai ka ce bari in raba shi gida uku, in ɗau kashi ɗayan bayar. An gane, ka ji falalar da Allah ya mana mu talakawa, sabaka dirhama ne alfa dirhamin. Amma sai mu ƙi, shine sai ya zama muna cikin kunci. Su waɗancan sun yi gwargwadon ikon su, amma ba za su wadatar ba. To mu ma mu rinƙa yi, kana ganin ɗan uwanka na kusa da kai da baka bashi, na nan daman ka da baka bashi, an gane, na gaban ka da baka bashi, na bayan ka da baka bashi, sai Allah ya rinka linka ma, ya rinka baka. An fik un fik alaika, haka Allah ya ce. Ka bayar sai in baka. A an bani, a ni gaskiya in na bayar yanzu ai ban da abin da zan ci nan gaba. Kana ɗauka ɗan ƙanƙanin nan da ka bayar sai Allah ya baka. Dan haka kun ji dai wata ne na alheri da annabi yake yawan yin alheri, ake samun rahama da gafara. To mu daure mu ta alheri a ciki kamar yadda muka saba. Ni a shawara ta mu lullunka ma saboda wannan yanayi da aka shiga. Ya Allah ka gafarta mana, Allah ka saka mana da alkhairi, Allah ka datar da mu, Allah ka sa mana ikhlasi, Allah ka sa mana ikhlasi. Akwai wanda suke kyautata min, Allah ya kyautata musu. Akwai wanda ya kyautata min ma kwanan nan, Allah ya kyautata masa, Allah ya kyautata musu. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka san su ba sai na ambaci sunayen su ba, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah kai musu ainihin rahama, kai musu albarka, ka ƙara musu arziki, ka ƙara musu albarka a rayuwarsu. Ya Allah ka ƙara mana albarka da arziki a rayuwarmu. Ya Allah ka gafarta mana duk abin da muke ki, Allah ka tsare mu shi. Allah abin da muke so na alkhairi Allah ka ba mu, Allah ka yafe mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka sa mu je lafiya mu dawo lafiya, ka sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Allah ka zaba mana wanda yake kai kake son sa, wanda ya cancanta a gare ka, mai adalci, mai mutunci, wanda za mu ji daɗin zaɓinsa. Ya Allah ka zaɓa mana, ya Allah ka zaɓa mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin. MD Allah saka, Allah ya saka. Sai bayan.
Sannan